Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wata sabuwa, wata ustaziya wa bawahabiya basalafiya 'yar izala ta fita daga wahabiyanci, ta bar wahabiyanci, ta ce ta fita ta daina sakamakon abin da ya faru, wanda kowa ya san abin da ya faru na yacca Sheikh Kabiru Gombe ya yabi Sheikh Munir Adam Koza a ƙasa mai tsarki, wanda wannan yabon da Malam Kabiru ya wa Sheikh Munir Adam Koza ta sa wahabiya salafa 'yan izala da yawa daga cikinsu wasu suka dinga zage-zage da yi wa Malam Kabiru Gombe raddi, wanda hatta kai ga wasu daga cikin malaman wahabiya irin su Baffa Hotoro da ire-irensa suka kai ga suna kafirta Sheikh Munir Adam Koza da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wannan ne ya sa wannan ustaziya ta ga kai ita fa wallahi ba za ta iya zama a tafiyar wahabiyanci ba, inda take gani Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa koyar da haka ba, kuma wahabiyanci sun gini ne akan cewa suna raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan abubuwan da ya faru na cin mutunci da aka yi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Sheikh Munir Adam Koza sakamakon yaban da Sheikh Kabiru Gombe yayi, take gani wannan ba zai taɓa zama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da wannan ustaziya inda za a ji inda ta rantse da Allah da Annabi cewa ita 'yar izala ce, ba wahabiya ba salafiya, amma yanzu ta bari, kuma za a ji cikakken bayani da dalilanta daga bakinta. A yi sauraro da kallo lafiya.
Alaikum salam sai da muna jinki, bismillah.
Farko dai sunana Zaliya Ibrahim. Yar Izala ne ƙwarai da gaske. Amma dalilin da ya sa kaga har yau ɗin nan wannan abu ya faru, akwai abin da na gani ya faru a Mina, inda Malam Kabiru Gombe ya tashi ya yi magana cikin mutane, ya yabi wani malami. Wallahi ban san malamin ba, ban san shi ba, ban san daga ina ya fito ba, ban san shi ba. Amma ya tashi ya yabe shi, na ji daɗi. To daga baya kuma sai na ga akwai wannan mutumin Kano nan, sai na ga ya tashi yana rantsuwa da Allah da Alkur'ani, wai Allah bai yadda da mutane irinsu da irin wai su Ɗahiru Bauchi su je ɗakin Ka'aba ba. To magana ne na hankali, in ka ji wannan magana, da ka zauna kai ma kanka tunani. Shi nan Allah ya turo shi ne ko a ina ya samu wannan ya ce ya rantse da Allah, ya rantse da Rabbul Ka'aba, irin su Ɗahiru Bauchi bai kamata su tafi ɗakin Ka'aba ba. To daga gurin wallahi tallahi jiki ne mutu gaba ɗaya da tafiyan nan. Ni sananniya ne sosai, sananniya ne na inda baka tsammani. To ka ji dalili nake da har na fito ne wannan. Kuma ba sa ni aka yi ba, ba komai ba, ganin daman raina ne. Wallahi tallahi ni yar izala ne ciki da wajenta, ba abin da wani zai gwada min a izala, babu shi. Amma in Allah ya ga daman shirya bawan shi, yana shirya shi ta kowane irin hanya. Abin da kawai yake ban takaici, menene da ni na tsaya nake yi da a can bayan da ni ban shigo cikin wannan tafiyan ba sai yanzu. Da komai ya riga ina ganin kamar abin ya zo ƙarshe. Shekara na 33. Tun farkon mutum a ce yana cikin irin wannan tafiyan, don Allah don Annabi, lada nawa mutum zai samu a rayuwar shi? To amma Allah ya san dalili, kuma ina gode ma Allah, ina gode ma Allah, ina gode ma Allah. Allah ya daɗa shirya 'yan baya wanda ba su gane ba, Allah ya shirye su. Mu dai mun riga mun gane. Ubangijin Allah kuma ya tabbatar da mu a cikin wannan abun. Allah Ubangiji ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Ubangiji.
Abinda kawai dan iya faɗa kenan.
To alhamdulillah 'yan uwa, ustaziya kenan wacce ta bar tafiyar wahabiyanci, izalanci, salafanci, inda an ji yacca wannan ustaziya ta fito ta bayyana wa duniya dalilanta da ya sa ta bar wannan tafiya sakamakon abin da ya faru na yabon da Malam Kabiru Gombe wa Sheikh Munir Adam Koza, wanda wannan ya sa ya jawo wahabiya, salafa, 'yan izala da yawa suka dinga yin raddi da cin mutunci da kafirta Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Sheikh Munir Adam Koza, inda wannan baiwar Allah ta fito ta bayyana wa duniya lallai ita ta gane cewa akwai matsala a tafiyar wahabiyanci, kamar yadda dai aka ji maganganu dai sun fito daga bakinta. To fatan mu a nan Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.